Kotu ta ba da umarnin rataye wani mutum har sai ya mutu a Kano. Murja ta zama mai wa'azi a TikTok. Hamshakiyar fitacciyar 'yar TikTok Murja Ibrahim Kunya ta shiga gonar malamai inda ta koma yin wa'azi da nasiha akan shafin nata na TikTok. Ita dai Murja ma iya cewa kowa ya santa, kuma kallon da kusan kowa ke mata shine mashahuriyar 'yar iska, kuma gawurtacciyar fanɗararriya wadda hankali ya gabas ita kuma ta yamma, wato suka yi hannun riga. Ma'ana dai ita da hankali sun yi hannun riga yadda ba za su taɓa haɗuwa ba. Sai kuma gashi kwatsam Murjan ta fito da sabon salo na yin wa'azi da nasiha akan shafin nata, inda take aika wa'azin nata zuwa ga karuwai da 'yan daudu da kawalai da dai sauran rukunoni na mutanen banza 'yan iska. Sai dai a lokacin da Murja take wannan wa'azi, ita ma da kanta ta haɗa da kanta a cikin 'yan iska. Ta lissafa har da kanta a cikin mata karuwai masu neman maza, wa iyazu billah, inda ta yi jama'u ta haɗa da kanta da sauran jama'a irinta ta yi wa'azin. Kafin mu shiga labarinmu na gaba na wani bawan Allah da ya gamu da tsautsayi wanda kotu ta ba da umarnin a rataye mata shi har sai ya mutu, lamarin da ya faru a jihar Kano. Yanzu bari ku ji wannan wa'azi kai tsaye daga bakin Murja.
Billahi lazi duk wani dan bariki au kawali au wata ta kama gida au wata ta kama hotel au wata ta kama koma ina ne au wata take a cikin gari au wata ta haura kasa au wata take go and come transaction state zuwa state, billahi lazi duk ku tattaro ku taho nan ku saurare ni da kunnan basira. To yan bariki wannan gabaki ɗayan mu lokacin nadama yayi, ko mun so ko ba mu so ba dole mu nadama. Ku duba ku gani mutuwa ta yo cikin yan bariki, ku kuma kun san da cewa mutuwa ta shigo cikin mu. Yanzu yan bariki ne kawai suke kwanciya ƙasa. To ya kamata ga baki ɗayan mu mu ajiye makamai, saboda waɗanda suka mutu ba sai mun tona asiri mun ce yan bariki ba ne yan cikin ƙungiya ne, ba sai mun zo muna cewa yan bariki ba ne. Ku da mu da ku mun san cewa yan bariki ne, ba su taɓa tunanin cewa za su mutu a wannan lokacin ba. Kuna dai gani kutumurɗa ake da su, aje nan aje nan aje nan. Yau ya kuka ga whoop one whoop one whoop two whoop three. To alquran ta zo kai. Ni da ma tun yau kwana nawa nake istighfari, shi yasa ku ji ni na shiru, abun duniya ya ishe ni. Ga harkar sako bam ta sama, ya ilahin haka sako shi muna tashan mota ba. Magana ba ta domin Allah an tafi za a je wani state din, an tafi garuwa galan. To billahi lazi yan bariki ku taho mi wa kan mu karatun ta nutsu. Kun ga kukan nan da muke yi a cikin bariki, mace-macen nan da ake, kun fa sani ni da ku ba wani kure-mure, kawai harka ce ta kwartukwar. Kukan da muke ba komai ba ne ba, sun mutu a wannan system din da muke ciki. Me za a ce wa buwayi gagara misali sun mutu yanzu in Murja ce ta yanka fa. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni bil musibati. Ko kuma ke Hajiya Sa'ata Sidiya Abuja an haɗa harka, in ke kika mutu fa qalu in Allahumma ke na rantse da Allah ku taho duk ku zo ku mu san inda yake mana ciwo. Lokaci yayi dama shekaru sun ja. Dan duk a cikin mu ba 'yar shekara 20 kaf din mu wallahi ba 'yar shekara 20, shekaru sun ja, manyance ya fara bayyana ta ko ina. Tun kafin ma a zo, tun kan Allah ya kwashe mu ai mana dariya a haƙura. A baiwa children su zo su su zo su tsora daga inda aka tsaya. In Allah ya yi kuma ba za su yi ba, su mu je mun yi ritaya. Kun ga dama an ce a 60 a 40 da 60. Na rantse da girman zati ba wasa nake mana ba, kun dai gani ba abu ne na tonan asiri ba mu fito mu ce su wane da su wane yan cikin mu ne da suka mutu, a'a, ko su wanta da su wanta yan a'a. Mu dai tun da mun riga mun sani kuma connection muke ta yi a juna sanda aka yi ta mace macen nan a cikin mu, mu ajiye makaman yaƙi mu koma ga Allah kafin ma a ce mu mutu duniya gaba take da mana dariya. Ai magana ce ta ni kuma ba na son dariya, ba na son na wuce a ce in kaza kaza da a'a ba kai kai yau man da dama ta a'a. To tun kafin ta zo kowace ta ajiye makamanta a nufi gida. In a ƙauye kike nan Allah ya abincin ki yake, idan abin ne kike nan Allah ya, in unguwar ku haya ake gidan ku ɗin nan Allah ya, ba komai ba abun kunya ba ne ba wallahi. La yanzu galiba ɗakin kara nan wallahi tallahi ta shirye kun ganta nan a gida ga ta nan hankalin ta kwance ta yi kiba, duk muna fada nama farare ne mu, ba mu da pimples, man da muke shafa ne kun ga kuraje kafta kafta duk dangi na farare ne, ni kaɗai ce nake da kurjin pimples. To ba riki za a shafa wancan a shafa wancan dan ai burge maza.
Kuma yanzu dai kun san 'ya'yan Taliban ake haifowa, farare ne ɗas ga su nan ta ko ina, yara under 8, under 20. Don haka duk ta ƙare, a zo abu Allah kawai, a haƙura a ritaya. Mace-macen nan ya yi yawa, kun dai gani, babu abin da zan ƙara ce mana. Mun rubuta wa RIP, mun rubuta wa RIP, Allah ya ji kanka kenan ko menene, fil jannatul firdausi da Hausa. Nan gaba kun san wa za a rubuta? Ta yiwu Hajiya Karima kece, ta yiwu Hajiya Nana kece, ta yiwu Hajiya Zirbdi kece, ta yiwu Hajiya Murja ta Unguli kece, duk ba mu sani ba. Da muka kwana muna kuka, me muke yi? Mun shiga uku. In aka yi waya connecting, wana ina ya mutu, a guri kaza an je kaza, la ilaha illallah, ya mu rurrufe. A ce a kaza ne, a ce a kaza ne, mu mun san ko a ina ake komai da mace-macen nan.
To wannan kenan. A wani labarin kuma wani abu ya faru mai kama da tsautsayi ko ganganci ko kuma a ce ƙaddara wadda ta faɗa wa wani bawan Allah a jihar Kano, wanda a halin yanzu kotu ta yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya. Babbar kotu a jihar Kano mai lamba 7 wadda ke zamanta a sakatariyar Audu Bako a cikin jihar ta yanke wani bawan Allah hukunci na cewa za a rataye shi har sai ya mutu, wadda alƙaliyar kotun Amina Adamu ta yanke hukuncin. Wadda ta jagoranci shari'ar, wato alƙaliyar kotun mai suna Amina Adamu, ita ta tabbatar da wannan hukuncin na kisa akan bawan Allah mai suna Abba Sulaiman sakamakon samunsa da laifin haɗa kai da kuma kisan wani mai suna Tasi'u Iliyasu, inda ya aika Tasi'u Iliyasu lahira ta hanyar caka masa wuƙa. Wannan hatsaniyar rigima dai ta faru ne tun a shekarar 2019 a unguwar Sauna Kawaji da ke ƙaramar hukumar Nasarawa a Kano, bayan wani zazzafin rikici da ya kaure tsakanin dangin wata amarya da dangin uwar gidanta. Abin da dai ya faru a lokacin shine wani bawan Allah ne yana tare da amaryarsa sai ya ƙara aure. Bayan an gama shagalin aure sai aka zo maganar kai amarya ɗakin mijinta. Kuma gidan da za a kai amarya a nan ne uwar gidan mutumin take. Nan fa dangin uwar gida suka zo suka cincirindo suka hana a shigar da kayan ɗakin amarya cikin gidan. Wanda a nan dai zazzafar rigima ta kaure tsakanin dangin amaryar da dangin uwar gidan. Har ta kai ga aka yi wannan aika-aika aka cakawa wani wuƙa, shi kuma ya riga mu gidan gaskiya, wato ya mutu. A yayin shari'ar, mai gabatar da ƙara wato Barista Usman Abdullahi Usman ya gabatar da shaidu guda biyu, inda lauyan wanda ake ƙara Barista Awal Abubakar Ringim ya tabbatar da wanda yake karewan. A lokacin da take yanke hukuncin, mai shari'a Amina Adamu ta ce ta gamsu da shaidun da masu gabatar da ƙara suka gabatar mata, wanda hakan ya sa ta yanke masa hukuncin ɗaurin shekara 5 a kulle a gidan gyaran hali. A bisa laifin da ya fara aikatawa na farko, wato laifin haɗa kai, sai kuma laifinsa na biyu wanda shine babban, wato laifin kisan kan, inda shi kuma akan wannan laifin sai mai shari'a Amina ta yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya. Sai dai wanda ya aikata wannan aika-aika lauyansa ya ce za su yi nazari akan wannan hukuncin. Idan sun ga ya dace su haƙura da hukuncin shi kenan, idan kuma sun ga za su tafi kotun gaba, wato kotun ɗaukaka ƙara, duk dai daga baya za su yanke hukunci akan wannan. Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya da ya ce mu guji yanke hukunci ko kuma ɗaukar mataki a cikin fushi, domin irin wannan ɗaukar matakin a ƙarshensa yana ƙarewa ne da dana sani ko kuma nadama, wanda kuma a lokacin da za a yi dana sanin ko kuma nadamar ba za su yi amfani ba, domin kuwa abin da ka aikata a cikin fushin ka riga ka aikata shi. Amma idan mutum ya bari ya yi haƙuri sai da fushin ya bar jikinsa, hankalinsa ya dawo jikinsa, sannan ya yanke hukunci, to a haka ba zai taɓa yin dana sani ba, domin ya yanke hukuncin a cikin nazari da tunani da kuma sanin ya kamata. Allah dai ya kare mu da sharrin zuciya da kuma aikin dana sani. Amin summa amin.